EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ce, da sanin bankunan ƙasar nan ake tafka zambar kuɗaɗe a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta ce kashi 70 cikin 100 na zamban kuɗaɗe da ake tafkawa a ƙasar nan ta hanyar bankuna ake aiwatar da su. Wani rahoto da wata hukuma da ke bibiya a kan sha'anin kuɗaɗe ta fitar, FICP, ta ce a watanni ukun farko na shekarar 2023 an tafka zambar kuɗaɗen da yawansu ya kai kimanin biliyon 2.5. Haka kuma a watannin tsakiyar shekarar, alƙaluman FICP ya ce yawan kuɗaɗen da aka yi zamba ta bankuna sun kai kimanin biliyon 9.7. To sai dai ɗaya daga cikin ma'aikatan banki kuma ƙwararre a fannin hada-hada ta ɓangaren yanar gizo, Sanusi Ali Muhammad, ya ce akwai matsaloli guda uku da suke ci gaba da haifar da waɗannan matsalolin a bankunan. Jami'in ya ce akwai sallaman da ake yi wa ma'aikatan banki da babu gaira babu dalili, musamman masu lura da hada-hada a ɓangaren na'urar kwamfuta. Ba a bin cikakkun ƙa'idojin Babban Bankin Ƙasa daga bankuna wajen buɗe asusun ajiya. Akwai rashin biyan haƙƙoƙi da su ya kamata ga ma'aikatan banki, walwala da albashi, a cewar Sanusi Ali. Dukkanin abu ukun nan da ya lissafa, sai an yi gyararraki a kai za a iya rage ko a kawo ƙarshen zambar kuɗaɗe kwata-kwata.
Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Alhamdulillah, kamar al'umma da suke yawan tambayoyinmu akan matsalolin da suke addaba su, misali kama da irin kamar su ciwon shuga, ko ainihin abin da ya shafi ciwo na matsalar koda, ko abin da ya shafi matsala na infection na mata, ko abin da ya shafi matsalar rauni na maza, ko abin da ya shafi ainihin ciwon koda, ko ɓangaren yanayi na masu matsalar ciwon ƙwaƙwalwa. Insha Allahu, idan ka ziyarci cibiyarmu mai albarka wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara mana muka buɗe ta a ainihin kan titin Mandawari, wato gidan kankara, ko kuma bayan Kansakali, muna da branch a Goron Dutse jikin masallacin Isiyaka Rabiu. Insha Allahu za ka iya samun mu da magunguna ingantattu, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bawa masu wannan buƙatar ikon zuwa. Za a iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka: 07037345574, wato 07037345574 ko 08023110225, wato 08023110225. Dr. Nura Salihu Adam ke ainihin muku bayani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hukumar EFCC ta ce za ta ci gaba da yin aiki tuƙuru don ganin ta kawo ƙarshen handama da babakeren kuɗaɗe a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.